Amma an maida al'amarin biki, domin idan ba biki ba, yaushe za a yayata cewa ana nan ta haɗa faɗa da ɗan bindiga tashin farko? Na biyu kuma, waɗanga hotuna da suke ɗauka da waɗanga tarurruka da suka yi, ba a ma shiga dajin ba, ai tamka ana shiri ne za a yi wani biki. Domin al'amarin idan dai da gaske aka yi, ba waɗannan matakai ya kamata a ce an hau ba na nuna ma 'yan bindiga da na faɗa ma 'yan bindiga cewa za a zo inda suke, da kuma irin dukka yunkurin da suka yi da kuma shirye-shirye da suka ga hili shike, kyamarori na ɗauko su kuma hotuna na ɗauko su. Ai kaga wannan na kasu ne ga samar da tsaro ga al'umma. Na ɗai kenan. Na biyu, ina aka tsallako aka zo Sokoton? Ai akwai dajin Birnin Gwari, akwai dajin Kwantagora, akwai dazukan Zamfara. Duka wanga al'amari shi na buƙatar hwada na bai ɗai, ba yana buƙatar a zaɓi wani wuri ba a tsallake sannan a je wani wuri. Kaga wannan ma na kasu ne, domin 'yan bindiga in kun kore su nan nan suke yi. Salamu alaikum, Malam Bashar. Sunana Bashar Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Wato wannan umarni da shugaban ƙasa ya ba ministan tsaro tare da sojoji domin su zo su kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga jihar Sokoto, al'amari ne wanda mu da waɗannan ayyuka na 'yan bindiga ya azabta shekara kusan 12 muna ciki, muka cewa muna fata kuma abun jin daɗi ne gare mu, kuma da roƙon Allah shi sa wannan matsayin ko wannan umarnin na shugaban ƙasa ya zama shine umarni na ƙarshe wanda aka bayar domin a shigo jihar Sokoto da gabaci na Sokoto domin a kakkaɓe ayyukan 'yan bindigar. Domin idan ba dan muna fata ba, shekara 12 muna cikin wannan al'amari, ai kaga ba yau ba ne. Sannan an hidda kuɗaɗe da dama, an ba da umarni iri-iri domin a ce an magance wannan lalura daga gare mu, amma abin ya ci tura. To ai kaga mu duka waɗanga al'amura ba su wuce fata gare mu, domin ruwan sun ci mu, domin duk wanda ruwa suka ci ko kai takobi aka ba zai riƙa. Amma inda aka hito wani irin umarni ne abba a bayan ba, inda aka hito wani irin kuɗaɗe abba a kashe ba, inda aka hito wani irin al'amari ne abba a yi ba domin a ce an ba da oda ko an ba da umarni domin a magance matsalar tsaron gabacin Sokoto da sauran yankuna. Babban nakasu da ke cikin wannan al'amari, in ka duba, ai kamar an maida al'amarin biki. Domin idan ba biki ba, yaushe za a yayata cewa ana nan ta haɗa faɗa da ɗan bindiga tashin farko? Na biyu kuma, waɗanga hotuna da suke ɗauka da waɗanga tarurruka da suka yi, ba a ma shiga dajin ba, ai tamka ana shiri ne na biki, za a yi wani biki. Domin al'amarin idan dai da gaske aka yi, ba waɗannan matakai ya kamata a ce an hau ba na nuna ma 'yan bindiga da na faɗa ma 'yan bindiga cewa za a zo inda suke, da kuma irin dukka yunkurin da suka yi da kuma shirye-shirye da suka ga hili shike, kyamarori na ɗauko su kuma hotuna na ɗauko su. Ai kaga wannan na kasu ne ga samar da tsaro ga al'umma, idan dai shirye ake a samar da tsaron. Domin ko mai halbin tsuntsaye yana laɓaɓe domin shi samu sa'a, ina wanda zai yi hwada da ɗan bindiga wanda adda makami? Na ɗai kenan. Na biyu, ina aka tsallako aka zo Sokoton? Ai akwai dajin Birnin Gwari, akwai dajin Kwantagora, akwai dazukan Zamfara. Duka wanga al'amari shi na buƙatar hwada na bai ɗai, ba yana buƙatar a zaɓi wani wuri ba a tsallake sannan a je wani wuri. Kaga wannan ma na kasu ne, domin 'yan bindiga in kun kore su nan nan suke yi. To amma dai komi na ne, muna son Allah subhanahu wa ta'ala shi takaitar da wannan wahala gare mu, ya zan cewa al'amarin ya yi tasiri. Wannan shine matsayinmu kuma shine abin da muke hange game da wannan yunkuri ko umarnin da gwamnatin tarayya ta bayar na cewa a zo a hwadace 'yan bindigar gabacin Sokoto. Wannan shine gaskiya al'amari.